To kafin mu je ga ɓangaren namu na musamman na tsifa kenan, sai mun ratse mu ɗau rahoto da tare da Abdullahi Musa Sogiji game da yabawa da al'ummar Kinkinau a nan karamar hukumar Kaduna ta Kudu suka yi ga ɗan majalisar wakilan tarayya da ke wakiltar wannan mazaɓa, da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a majalisar wakilan tarayya, Honorable Hussein Kero, na malala musu ayyukan alheri na gudunmawar da ya ba su na hasken wutar lantarki na sola fiye da 50, tare kuma da miƙa ƙoƙon bara har ila yau da suka yi ga ɗan majalisar wakilan na samar musu da hanyoyin wato titina a lungu da saƙo na Kinkinau. Taron da ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Al'umur.
Masu iya magana da yakan ce yabon gwani ya zama dole. To wannan haka yake, sau da dama idan aka ce an samu wani jajirtacce wanda ya yi ma al'umma aiki, za ku ga al'umman na nuna farin cikinsu, musamman saboda irin aikin da ake musu. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma a unguwar Kinkinau a cikin garin Kaduna suka fito domin jinjina ma ɗaya daga cikin 'yan majalisu a jihar Kaduna, Honorable Hussaini Kero, ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Kudu, a bisa irin jajircewan da ya yi na kawo ma wasu daga cikin ɓangarori na wannan unguwa na Kinkinau na'ura mai haskaka wannan unguwa har guda 50. To hakan ya sa an garzaya wannan unguwa na unguwar Kinkinau. Daga cikin waɗanda suka nuna wannan godiya akwai sarkin wannan unguwa, Alhaji Ahmad Abdullahi Bamalli, sai kuma Alhaji Umar Hassan Al'umur da kuma wasu daga cikin mazauna wannan unguwa. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da sarkin wannan unguwa, Ahmad Abdullahi Bamalli.
Honorable Hussaini Ahmed Kero ya zo yi wannan aiki ga wannan unguwa tun da ya samar da titi daga can ƙasa wanda ana fama da matsalar ruwa, ruwa na ambaliya a wuraren. Ya zo fitar da hanyar ruwa. Akwai wanda suka ce su ba su son a musu titi, abin da ke so a musu fitar musu da hanyar ruwa, an fitar ana kuma titi. Sannan kuma ya zo nan saboda haɗin kai da neman ci gaba, ya aka buƙaci ana so a samar da fitila wanda za ta riƙa samar da haske mai da hasken rana a wannan wuri. A matsayin shi na wakili da aikin su ne ya zo ya sama mana. Da kuma muna fatan da tabbaci za a samu hanyar titi wanda ta gama wannan yanki namu na Dan Juma Toro da Hali Jega da Umar Sharif da Suleiman da a samu a su dangi a samu a haɗa wannan unguwa domin a fitar mana da hanya, don hanya ce mai mashigi mai kyau.
Daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin mazauna wannan unguwan.
Ni sunana Sheikh Tahir Rahama, ne chairman na wannan community. Mun taru ne don godiya, bayan godiya da ƙara miƙa ƙoƙon baranmu ga Honorable Hussaini Abdulkarim Mai Kero. Wannan gaban ina so in ƙara mishi da mai sola. An sa enough, so an fara da wannan sola an ci ƙarfinta, kuma muna fata to idan an samu wannan budget a sa mana titunan da muka yi magana a kai.
Sunana Malam Ahmad Iya, da mu ne dai dattawan unguwa. Honorable Hussein Abdulkarim Mai Kero, kamar yadda chairman ya faɗa, ce mun ƙara mai da mai sola. Ya yi mana abun da gaskiya babu wani mai kaman matsayi irin tasa da ya taɓa mana.
Alhaji Umar Hassan Al'umur yana ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwan wanda shi ne ya yi ma wannan ɗan majalisa magana. Ya nuna farin cikinsa game da tattaunawan da suka yi da wannan ɗan majalisa, kuma ƙasa da mako guda ya cika alkawari ya kawo musu wannan na'ura.
Ni kusan zan ce na fi kowa farin ciki da wannan aiki da aka yi. Dalili, ni ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma a al'adar wannan unguwa duk wata muna taro na security. Don wannan unguwa, kamar yadda shugabanni na suka faɗa, komai mu muke kanmu. Kuma ƙarƙashin ciyaman ɗin magashi nan muna da kwamitoci kusan kashi uku: security, wuta, duk wasu abu da suka taso muna da kwamitin su. So wajen zama da muke na mitin muka tattauna matsaloli suka taso mana na ƙwacen waya da daddare akan nan kan Ɗan Juma Toro. Sai ni amfani da wannan dama saboda na san muna da haziƙin ɗan majalisa da muka samu, wanda ni ya tabbata ya bambanta da na baya. Na roƙi shugabanni su bani dama mu roƙi ƙoƙon bara, suka bani dama kuma community ta rubuta. Ciyaman ɗina suka bani takarda na kai mai. Na kai mai na ce ranka daga abin da unguwarmu take nema a wajenka ƙarƙashin shugabanni na, hanya da haske a yanzu shine buƙatarmu. Yi min alƙawari Ya ce zai zo, takardar ma na ajiye, shi zai zo ya ansa a gaban shugabannin nawa. Haka muka yi, na aji takarda, ya zo nan unguwar, muka tara mutane a gidana da girmamawa, ya zo an shi takarda kuma ya yi alkawari. Dan ya san shi mutum ne bai saba alkawari. Ya alkawarin cewa in Allah ya yarda sola za a kawo ta nan kusa. Hanya kuma ba budget yanzu, amma za a sa ta a budget insha Allah. Cikin ikon Allah, kamar da ɗaya daga cikin shugabanni ya faɗa, ƙasa da kwana 7 aka kira ni aka ba mu sola. Sai ce, "Umar, yaya ta yi kaɗan ne kaɗai, ina buƙata a ƙara." Ya ce, "Na ƙara muku 10, su ne ka gani a idonka." Wannan kenan. Zan yi amfani da ta dama in yi wani kira kuma gare mu 'yan siyasa. Mu dawo daga siyasar a bani in kashe, mu koma siyasar ci gaba. Wannan bawan Allah, duk inda ka zo mai da abin ci gaba, da rawar jiki yake. Dan majalisa baya budget, gwamna ke budget. Mu kai mu in majalisu bukatun al'ummarmu. Misali, in mun samu na baya sun mana ba su mana abin da ya dace ba, wasu za su canza. Yanzu misali a nan unguwan da ni mun taɓa zama da wani ɗan majalisa da ya wuce, ɗan wacce jam'iyyar da suke mulki. Ya yi mana alƙawarin zai kawo mana ya sunanta transformer. Ya ce mu rubuta, muka rubuta, ya ce zai kawo mana transformer. Bawan Allah nan tun muna yana ɗaukan wayar mu ya zo ya ɗauka, haka muka haƙura ba kawo mana transformer nan ba. Ba transformer, ba titin, kuma kaga yanzu ba mulkin.
Wannan babban ƙalubale ne ga sauran zaɓaɓɓu, da fatan za ku yi koyi da wannan ɗan majalisa mai wakiltar Kaduna ta Kudu wurin faɗa da cikawa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji ga fili.
To, wasu daga cikin jagorori na al'ummar yankin Kinkinau kenan a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Al'umur da suka bayyana godiyarsu ga ɗan majalisar wakilan tarayya da ke wakiltar Kaduna ta Kudun bisa samun musu da turakun haske wutar lantarki mai amfani da hasken rana wato sola da kuma tituna.